ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan sallama ta addinin Musulunci, ina mana marhabin da saduwa a wannan tasha mai albarka ta Alwisal a irin wannan lokaci mai albarka domin gabatar da faɗakarwa ta addinin Musulunci. Da farko, wannan tasha muna marhabin da ita, muna mata fatan alkhairi, muna addu'a ga ainihi watan ma'abotanta wanda suka kafa ta fuskar ba da kuɗi ko shawara ko lokaci ko aiki. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Kuma muna kira ga ainihi watan al'ummar musulmi duk inda suke a duniya, musamman masu jin yaren Hausa, da ya zamanto sun kalli wannan tasha ko kuma sauran yarurruka waɗanda yake da su ne ainihin waton ake gabatar da wannan shirye-shirye a kai. Muna fatan Allah ya sa albarka a ciki. Maudu'in da za mu magana a kansa, ko kuma abin da nake so in ja hankali a kansa, in tunatar da kaina da kuma aini watan 'yan uwa, aini al'ummar musulmi duk inda muke a duniya, shine aini watan al-mu'amalat, ma'ana hulɗaceceniya, hulɗa ko mu'amala kamar yacce Bahaushe yake faɗarta, aba ce mai mahimmanci a rayuwa, ba ma aini waton muhimmanci ba, a ita ce haƙiƙanin rayuwa. Domin babu wani abin da Allah ya halitta a doron ƙasa, musamman mai motsi, face sai akwai buƙata a tattare da shi ta hulɗa da wani wanda yake ba shi ba, ko irin jinsinsa ko kuma wani jinsi wanda yake aini watan na daban. Don haka mu'amala ita ce aini waton haƙiƙanin rayuwa. Ba ɗan adam ba, ba ma aljan waɗanda suke da hankali ba, waɗanda aka ɗora musu nauyi na ainihin ibada na bautar Allah subhanahu wata'ala, hatta dabbobi da tsuntsaye da ƙwarika babu yanda za a yi su rayu da karan kawunansu ba tare da cuɗanya da waɗansu ba waɗanda za su taimakawa rayuwarsu ya zamanto aini ta miƙe. Kai hatta aini waɗanda ba sa motsi kamar ainihin watan tsirrai suna da buƙata na ƙasar da za su jingina da ita da ruwan da za su sha, wanda duk wannan ya zama akwai wata buƙata, sai dai a gare su ba za ta aini watan bayyana sosai ba. To amma inda abin zai fi fitowa fili Na cewa lazim, lallai, tilas, dole, babu makawa, aini wato mutum yana da buƙatar aini wanda zai hulɗa da shi ya fi bayyana akan ainihin watan ɗan adam. Kamar yanda aini waton masu hikima suke cewa al'insanu madaniyin bittabai, aini waton ɗan adam ɗan birni ne a ɗabi'ance. A yanda Allah ya halitta ɗan adam, bai halitta shi ya iya rayuwa shi aini waton kaɗai ba. Shi sa Ibn Khaldun a muƙaddimarsa yake cewa haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta ɗan adam, ya kuma ɗora shi akan wani siffa, akan wani tsari wanda rayuwarsa ba za ta yiwu ta iya ɗorewa ba ba tare da ainihin waton abinci ba. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin shiryar da ɗan adam yanda zai je ya nemi ainihi abincin nan da irin abin da ya sa a jikinsa na fiɗira, ma'ana na aini waton hankali. Hakanan ya ba shi kuma ikon ya je ya samu wannan abincin, sai dai amma ikon nasa shi kaɗai bai iya samar masa da wannan abu har sai ya nemi taimako daga wajen ainihin watan ɗan uwansa. ‘Yan uwa masu kallo da saurare, idan za mu ɗauki misali bisa ga wannan, ka ƙaddara mutum ya tashi da safe yana son ya karya kumallo a irin wuraren da suke na birni inda yake ake karyawa da ainihin shayi da madara da burodi da ainihin kwai ko kuma ainihin romo. To idan mutum ya zo i zauna ice a kawo masa, buƙatar taimakon da ike na wa'yansu jinsinsa yana da yawa. Ba zai yiwu shi ya zama shi ne ya yi kofin shayin, shi ya ainihin waton yi ganyen shayin, shi ya yi madarar, shi kuma aini waton ya yi kwan, shi kuma aini ya dafa kwan, shi ne kuma aini ya dafa koroman ya haɗa ya zama ya ci. Wannan zai yi wahala, babu ma yanda za a yi a tarar da mutum ɗaya wannan. Ashe daga nan kana neman taimako kenan na ɗan uwanka ko kuma 'yan uwanka masu yawa. Ƙaddara ma mutum tunaninsa cewar ya ce shi kenan bari ya ci alkama ita kaɗai, ya ɗau ƙwayar alkama ba sai an nika an yi burodi ba, kawai ya ɗau ƙwayar wannan alkama ya zamanto ya ci. To abin da ke kanta na buƙata da yawa. Da farko ana neman manomi, manomi yana neman maƙeri, maƙeri aini shi ma yana neman mai kawo masa ƙarfe. Bayan nan kuma aini waton ana neman mai ƙota wanda zai je ya karyo bishiya isassaƙa ta zama ƙota, sannan a zo ainihi a zuba iri, sannan a ci gaba da abubuwan da za a yi. Wannan yana gwada aini ta fuska kenan kaɗai ta abinci, ba a kai ga tufafi ba, ballantana kuma a kai zuwa ga kariya, cewar wa zai taimaka maka ya taya ka kare kanka daga wani abu wanda kake shakkarsa. Don haka ashe kenan mu'amala ta zama aini watan wajibi ce ya zama ɗan adam ya yi shirin yin ta da ainihin watan wasu 'yan adam ko waɗansu ainihin halittu wanda zai yi. To in ya zama mu'amala ta zama haka, ba za ta zama addinin Musulunci da yake shamili, aini waton ya gama komai, ya ajiye mu'amalan nan kara zube ya batta kowa yi ta yanda yake so. Wannan aini watan ba zai yiwu ba. Don haka kenan aini waton a dole ya zamanto mu'amalar mu mai tunani, mu ga yanda za mu ainihin waton gyara ta, yanda zai zamanto cewar mun kyautata ta, ba i zamanto cewar aini waton muna yin ta yanda ranmu aini waton yake so ba. Mu'amala tana da buƙatar ainihin waton ya zamanto mun san yaya za mu yi da ainihin maƙotanmu. Ya tun daga farko Yaya za mu zauna da iyaye? Ya za mu zauna da makota? Ya iyaye za su yi da 'ya'yansu? Haka dai al'amura aini na mu'amala suke tafiya. Aini waton idan aka haife yaro a gida, za a fara ne da mu'amala, ma'ana kan a haife shi babansa da babarsa sai sun yi hulɗaceceniya, ma'ana sai sun mu'amilanci juna da kyakkyawar fahimta da kyakkyawan abu, sannan su zo su zauna. Sannan shi kuma in an same shi sai sun yi amfani da wannan kyakkyawar mu'amala a kansa sannan ya samu rayuwa. Haka ɗan adam zai fito har ya kai ainihi waton manzilin inda zai fara shi ma hulɗa da waɗansu tun yana ƙarami, ya fara wasa da wasu, ya fara magana da wasu, har ya kai zuwa inda ɗan adam idan ya kai ga girma mu'amalarsa za ta kai inda kuma zai zama yana buƙatar wasu ta fuskar siye ko siyarwa, ko ta fuskar noma, ko ta fuskar sana'a, ko ta fuskar kasuwanci, ko ta fuskar ƙere-ƙere da sauran abin da ya kama da wannan. Don haka ainihi waton wannan mu'amala aini don haka dole ya zama mun kalle ta da kyau, domin da yawa sartsan da yake tattare da al'umma ta musulmi a rayuwar nan ta yau akwai gocewa daga kan mu'amala bisa irin tsarin da Allah subhanahu wata'ala ya zamanto ya tsara mana. Ba ma wannan ba, idan ka zurfafa ainihin watan duba akan mu'amala, za ka ga ita ce gayar da ta sa ma aka halitta aini watan ɗan adam. Domin me? Domin an halatta ɗan adam ne domin ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Babu yanda za a yi ya zamanto cewar aini waton ɗan adam an halitta shi kara zube, an halitta shi ne don bauta. Ashe bautar ita ce sila tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka sai dai bambanci ɗaya ne, mu'amilar abin halitta da abin halitta mu'amala ce ta buƙatar juna. Ni ina son in siyar, kai kana kan ka siya. Ni ina son in bayar, kai kana son ka karɓa. Ni ina son a ɗaukan min, kai kuma kana son ka ɗauka in baka lada. Ni ina son in ba da gidana haya in samu kuɗi, kai kana son ka samu gidan haya don buƙatar ka aini ta zauna. Amma buƙatar aini waton wannan tsakanin Allah da Ubangiji ba haka ainihi waton mu'amala take ba. Wannan ɗan adam ne ke da buƙatuwa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, amma Allah ba shi da buƙata zuwa ga ainihi waton ɗan adam. Don haka shi yasa ya zamanto cewar akwai mu'amala tsakanin Allah subhanahu wata'ala da mu, wanda wajibi ne ya zamanto mutum da aljan su kyautata wannan mu'amala tsakaninsu da Allah, shi ne zai ba mu zaman lafiya. Don haka abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi a littafinsa cewar ya halatta mutum ne ɗin da aljan don su bauta mar. Allah ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allah huwa razzaqu zu quwwatil matin. Allah ya ce aini waton ni ban halitta mutane da aljanu ba sai dan su bautata min kadai na halitta su, ba na neman wani arziki daga wajensu kuma ba na neman su aini ciyar da ni. Hakika ku sani Allah shi ne ainihi waton mai azurtawa kuma mai ƙarfi, ƙarfin da yake aini waton ƙarfan ƙarfin da babu wanda yake iya ainihin waton karya shi. Kenan ashe mu'amala akwai ta tsakanin Allah da bawa, amma sai dai wannan mu'amala mu'amala ce wacce take ta bawa da kuma ainihi watan Ubangiji, ma'ana ainihi watan mu muke da buƙata gare shi, shi bai da buƙata ainihi a wajenmu. Abin da ya zan cewa akwai mu'amala tsakani domin Allah cikin rahamarsa da falalarsa da baiwarsa ainihi watan ya ainihin sanya mana bautan nan muƙabalin wani abin da zai ba mu.
Ba dan ainihi dole ba, ba dan babu tilas akan Allah, sai dan adalci da falala, cewar idan har an bauta masa zai sakanta mana da aljanna, kamar yadda yake a cikin hadisin Mu'adh bin Jabal, wanda ainihi ya zamanto Imamul Buhari da Muslim sun rawaita. Ainihi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar da wannan cewa akwai abin da Allah ya ɗora a kansa na haƙƙi wanda falalarsa ce da rahamarsa da adalcinsa ta sa ya ɗora, aini ba dan cewar mun isa ba. Allah maɗaukin sarki ya bayar da wannan hadisin aini na Mu'adh bin Jabal, yake cewa na kasance ina goye a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan jaki, sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce, ya Mu'adh, ya kai Mu'adh, a tadari ma haqqullahi alal ibad, shin ka san me haƙƙin Allah akan bayi? Wa ma haqqul ibadi ala Allah, menene kuma haƙƙin bayi akan Allah? Qultu, sai na ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne suka sani. Qala, sai ce, fa inna haqqallah, haƙiƙa haƙƙin Allah, alal ibad, bisa ga bayi, an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, su bautata masa kada i zama sun haɗa shi aini watan da komai. Wa haqqul ibadi ala Allah, haƙƙin kuma bayi akan Allah, Allah yu'azziba man la yushrik bihi shay'a, kar yayi azaba ga duk wanda bai haɗa shi ainihi watan da wani ba. Fa qultu, sai na ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, afala ubashirin nas, banai wa mutane albishir ba, in gaya musu wannan aini waton abin da faɗi na gara basa? Qala, sai ce, la tubashshirhum, kar ka ba su labari, fayattakilu, sai su dogara akan wannan, ya zama sun ƙi yin sauran ayyuka waɗanda suke ainihin waton na ibada, kuma izamar da su. Da haka shi sa ya zama da Allah sun ce kai kaga wannan an raba haƙƙi tsakanin Allah da bayi, amma wannan haƙƙin namu haƙƙi ne na rahama da falala. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk duniyar da wanda ya musulunta da wanda bai musulunta ba duk ya tarkata su ya sanya su ainihi waton aljanna, bai zalunci kowa ba. Idan ya ce ya tarkata su ya sanya su a wuta, bai zalunci kowa ba, domin bayansa ne, shi ya halitta su, babu kuma wata ni'ima babba ko ƙarama wanda wani zai ce shi wa kansa ba Allah ne yi masa ba, kama daga samuwarsa izuwa ga abin da yake bukatu na rayuwarsa, ci da sha da sutura da lafiya da hankali da komai, duk Allah subhanahu wata'ala shi ne wanda aini waton ya bayar da wannan. Don haka kenan adalci ne idan ya zamanto aini ya azabtar da bawansa, falala ce da rahama da ni'ima da jin kai idan ya ɗauki bawansa ya sanya shi a aljannarsa, domin shi ya datar da shi ya sanya shi a aljanna. Wannan ma idan kana son ka fahimci wannan, kana iya ɗauko ɗan misali ka buga cewar kamar mutum ne ya zama yana da fili, filin nan ya zamanto ainihin 50 by 50 ko 75 by 75 ko 100 by 100. Idan ya zo dai koma dai da fili ne wanda muke cewa yanzu leƙa ka kamo ta, ma'ana kwata kenan. To ko shi ne ya zamanto mutum yake da shi, wajibi zai zo filin nan sanda ya siye shi ƙasar da wuri ɗaya ne. Duk inda ya sa ban ɗaki zai zauna, inda ya sa ɗaki zai zauna, inda ya sa soro zai zauna, inda ya sa tsakar gida zai zauna, inda ya sa falo zai zauna. Amma sai ya zaɓi wani wuri ya ce nan ne soro, abu ta kai a wuce. Ya zaɓi wani wuri ce nan ne tsakar gida, ruwan sama in ya zo i ɗauke shi ya sauka a kansa. Nan ne falo inda zan zauna, nan ne ban ɗaki inda zan yi bawali, inda zan yi bayan gida, nan ne ɗaki inda zan yi shimfiɗa ta in zauna. Bayan ya gama ya yi wannan ya fidda, wani ya zo ya samu mai gurin nan ya ce mishi, aini waton wane kai dai azzalimi ne, ya filin nan duk ɗaya ne sanda ka siya ka mai da wani ban ɗaki yana tawari, wani kuma ka mai da shi ɗaki kana saka turare kana sa kayan ado. To kaga a nan waye azzalimi?
Wanda i magana da mai filin nan shine azzalimi, dan ya ce ba zai yi abun da iga dama da filinsa ba. Don haka shi sa wannan haƙƙi ina ƙara sharhi a kansa, kada mutum ya ɗauki haƙƙin cewar aini wa a'a mu ina nufi ne mu'amala ce irin ta kasiya na siyar ma'a. Wannan batu ne na rahamar Allah da jin ƙan Allah ya sanya mana wannan ainihi waton haƙƙi ainihi waton a gare mu. Don haka babu aini makawa, mu'amala dole ne mu yi ta a tsakankaninmu, dole ne shashinmu ya nemi ainihi watan taimakon shashi, dole ne i zamanto cewar ainihi waton mu ɗinnan gabaki ɗaya Allah ma ya halitta mu ne, ya sanya mu nau'i daban-daban domin mu fahimci juna, mu yi mu'amala kyakkyawa da juna, kamar yadda Allah ce ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Don haka Allah maɗaukin sarki ce ya ku mutane, inna khalaqnakum, haƙiƙa mu mun halitta ku, min zakarin, akwai maza daga cikin kuwa, unsa, da kuma mata, ko mun halitta ku daga aini mutum namiji da mace, shine annabi Adam da Hawwa'u. Duk da haka waja'alnakum sha'uba, muka sanya ku ka zama ainihi waton yar ƙaramin dangi ainihi haɗaɗɗe, wa ƙaba'ila, da kuma aini watan ƙabilu aini daban-daban, lita'arafu, domin ku san juna, ku ci da juna, ku yi mu'amala da juna. Kasancewarka a Bahaushe, ni a Bafulatani, kasancewarka ainihi waton a matsayin Babarbare, ni kuma a matsayin ainihi ka ainihi waton wani ainihi waton kabilar daban, ko a Bayarabe, ko wani Balarabe, wani kuma ainihi watan Bature, wani ba Indiye, wani ba Farise, wani ba Jamise. Duk wannan al'amarin Allah yana sane sanya mu haka. Da ya ga dama, tun da 'ya'yan annabi ne da Hawwa'u, da sai ya sanya mu mu zama abu ɗaya, amma bai sanya mu ba. Kasancewar mu kuma haka ya sanya mu aini masu mabambantan ainihi waton ra'ayyuka da tunatuttuka, domin da tunani iri daban-daban, domin ya zamanto mun fahimci junanmu, mun san juna, mun gane juna. Shi sa aka yi mu aini mutane daban-daban, amma wanda dai ya fi a wajen Allah wanda ya fi tsoron Allah. Kenan wannan yana gwada mana aini ma'anar ta'aruf shine ya zama shashinmu zai yi mu'amala ainihi waton da shashi. Don haka ya kamata mu fahimci cewar mu'amala babu makawa aini rayuwarmu ba za ta tafi ba sai tare da ita, aini waton sai da mu'amala rayuwarmu za ta miƙe. Amma idan mu'amalarmu kuma ba mu tsara ta akan hanya kyakkyawa ba, to babu shakka zai zamanto ainihi waton mun shiga ainihi waton wahala wacce take mai yawa. Waccan aya da muka riga ya zamanto cewar mun ambace ta, cewar ainihi waton an halitta mu ne daga ainihi namiji da mace domin ya zamanto cewar ainihi waton mun yi ta'arufi ainihi waton a junanmu, bata biyo baya ba sai da aka ambaci mu'amiloli kafin zuwan ayar. In ka duba aya ce da ta je cikin Suratul Hujurat. Suratul Hujurat abinda take karanta mu'amala, zamantakewa aini da junanmu, kama daga ainihi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, cewar yaya aini ya kamata mai hulɗa da shi, wace irin mu'amala ya kamata mai masa, har izuwa mu'amala izuwa ga aini watan kawunan mu. Sannan sai Allah ya ce to fa ya sanya mu ne mabambanta domin ya zamanto an samu wannan. In ka koma kan sura kana tsokaci kan ka zo, za ga umarni ake da a samu kyakkyawar mu'amala. Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullaha innallaha samiul alim. Wannan kaga ana magana ne kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, har izuwa inda aini Allah maɗaukakin sarki yake ainihin cewa innal ladhina yaghudduna aswatuhum inda rasulullah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubuhum lil taqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Duk wannan magana ce ta mu'amala da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan aini watan ba shine abinda Ya zama muke so mu sauko kansa ba. Duk da nan ma idan mu'amalar mu kuma ba mu tsara ta akan hanya kyakkyawa ba, to babu shakka zai zamanto ainihi watan mun shiga ainihi watan wahala wacce take mai yawa. Waccan aya da muka riga ya zamanto cewar mun ambace ta, cewar ainihi waton an halitta mu ne daga ainihi namiji da mace domin ya zamanto cewar ainihi watan mun yi ta'arufi ainihi waton a junanmu, bata biyo baya ba sai da aka ambaci mu'amiloli kafin zuwan ayar. In ka duba aya ce da ta je cikin Suratul Hujurat. Suratul Hujurat abin da take karanta mu'amilla, zamantakewa aini da junanmu, kama daga ainihi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, cewar yaya aini ya kamata mai hulɗa da shi, wace irin mu'amilla ya kamata mai masa, har izuwa mu'amilla izuwa ga aini watan kawunan mu. Sannan sai Allah ya ce to fa ya sanya mu ne mabambanta domin ya zamanto an samu wannan. In ka koma kan sura kana tsokaci kan ka zo, za ga umarni ake da a samu kyakkyawar mu'amala. Allah ce: ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullaha innallaha samiul alim. Halin da ɗan adam yake shiga ifita hayyacinsa yayi abin da duk iga dama irin halin yaƙi, amma hatta a halin yaƙi aini waton addinin Musulunci bai yadda a kashe tsoho ba ko tsohuwa wanda bai ɗau makami ba, bai yadda a kashe aini waton fada-fada ba wanda ba su ɗau makami ba, bai yadda a kashe ƙananan yara ba, bai yadda a banka wa wuri wuta ba, bai yadda ya zama an cire tsirrai an tuge shi ba, an lalata bishiyoyi wanda za a amfana. Wannan yana gwada mana kenan mu'amala a tsari na addinin Musulunci waton ba a son a cutar da aini waton kowa. Don haka ta janibin mu'amalan mu tsakaninmu da Allah subhanahu wata'ala, wajibi ne ya zama mun kyautata ta ta fuskar inganta aƙidar mu. Babu wani abu wanda zai zama yayi daidai aini waton ga ɗan adam aini tsakaninsa da Allah ya samu ainihi waton zamantakewa kyakkyawa, ya samu cewar aini mu'amil, ya samu aini rabauta, ya samu kusanci da Allah, ya samu yardar Allah, ba yanda za a yi ta tabbatu har sai ya zama ya inganta aƙidarsa, ya kyautata ta, ya zauna akan ainihin waton daidai. Inganta aƙidan nan ya kayu ainihi waton ta fuskoki kamar haka. Ma'ana, da farko dai dole ɗan adam ya zamanto ya bauta wa Allah shi kaɗai, kada ya zamanto ya haɗa shi da kowa. Duk nan abin da za ka yi, in ya zamanto shirka ta shigo, magana ta riga aini waton ta lalace. Na farko aini waton kamar yadda mai ainihi waton littafin Muktasar Al-Akhdari aini waton yake faɗi cewa awwal ma yajibu alal mukallif tashihu imanihi, cewar aini farkon abin da ke wajibi akan baligi ya zamanto ya inganta imaninsa. Da yawa mutane suka karanta wannan littafin, ƙarami ne, amma shimfiɗarsa ba ƙaramin alkhairi ba ce aini watan ga al'umma aini waton. Don haka idan har za a bi shi daki-daki za a fa'idanta. Kamar yadda ake bin ishara, lokacin ya riga aini waton ya ƙare mana, sai ainihin waton a wani karan insha Allah in mun haɗu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأن.